Ƙarshen wannan bidiyon za mu gane me yasa gashinmu yake nan guri ɗaya, ya ƙi gaba ya ƙi baya. Abu na farko da za mu daina shine kitso akai-akai. Yana sa karyewan gashi. Kin yi kitso, kin sake tsefewa, kin taje, taɓa gashin ya yi yawa. Idan gashinmu ya karye kuma ba za mu yi retaining length ba. Ya kamata a ce mu daina taje kanmu yana bushe. Taje kai yana bushe shi yake janyo breakage. Za mu ɗauka cewa idan muka yi applying force, muka sa comb ɗin muka ja gashin, to shi ne zai sa gashin ya taju. To ba haka ba ne. Still idan kika sake sa comb ɗin kika sake ja, za ki sake jin ya sake yin tauri. Yana da alaƙa da yanda muke ɗaukan gashin yana da tauri. Idan za mu taje kai, ya kamata a ce mu riƙa sa moisture a gashinmu. Haka za ki ga gashin ya wuce siɗif ba tare da breakage ba. Za ki yi mamaki, ba za ki ga ko gashi kaɗan a cikin comb ɗin ba. Wannan process ɗin kawai ma idan mutum ya riƙe shi, to za ka ga cewa ka samu improvement a length ɗin gashinka. Mu daina wanke gashinmu yana tsefe gaba ɗaya. Wato mu riƙa sectioning gashinmu kafin mu wanke. Idan kika zo wankewa, ki raba kan kaman kashi huɗu, sai ki kwance section ɗaya. Ki sa shampoo ki wanke shi, ki ɗauraye haka, ki bi su ɗaya bayan ɗaya kina musu haka har ki gama. Idan kika wanke kanki yana warware gaba ɗaya, gashin zai zo ya dunƙule. Strands ɗin gashin su har harɗe. Idan kika zo taje kai, ki sha wahalan taje kai. Amma idan kika yi sectioning gashin ki already, kin gani kin bi shi section by section, ba maganan shrinkage. Shi wannan dunƙulewa da gashi yake yi shine ake kira shrinkage. Mu naturally haka gashin mu yake, yana wannan dunƙulewan idan aka sa masa ruwa. Ya kamata mu daina wannan tight kitso ɗin. Shi yake illata gashi. Za ki ga gashin gaban kanki duka duk su tsitstsinke. Gashi yayi ta karyewa. Wasu ma har ƙuraje yake sa su wannan tight kitso ɗin. Kana kuma tsefewa shi kenan sai ka ga akwai patches a kanka. Ba za ka san yaushe kanka zai zo ya fara sanƙo ba. Ya kamata mu daina barin gashinmu a bushe gaskiya. Yanda muka saba muke gani shine kawai idan ka yi kitso ba sai ka sa moisture ba. Lokacin mu dai kawai mun san oiling kai ake yi. Ba ma sa ma mai ɗin a gashi sai har mun zo sake yin wani kitso, which is wrong. Gashi yana buƙatan a yi moisturizing ɗinsa, ki hydrating ɗin shi da ruwa, sannan kuma ki sa masa wannan, ki sa masa leave in ɗinki, sannan kuma ki sa oil ɗinki ki sealing moisture. Gashin zai ƙara yin tsayi, zai zamo a condition mai kyau. Abu na gaba da za mu daina yi shine amfani da heat a kanmu frequently. Amfani da su stretcher da su dryer ko hand dryer yana janyo heat damage. Yanda kake ganewa kana da heat damage shine ka sake sa ma gashinka ruwa da moisture, za ka ga kan bai koma ya yi shrinking ba. Coils ɗinka ba su fito ba. To gaskiya ka samu heat damage. Gaskiya advisably mutum ya yi shi sau ɗaya a shekara ko sau biyu. Tun daga wankewa za ka fara shirin heat styling. Ya za ka sa irin su deep conditioner, za ka yi protein treatment ɗinka, sannan kuma idan ka zo ka sa masa moisture, ka sa masa heat protectant. Akwai heat protectant na kamfani da yawa. Za ka zaɓi wanda ka ga ya maka sai ka yi amfani da shi. Idan abinka yana da wurin regulating temperature, to ana advising kar ka yi amfani da temperature wanda is very high. Gashin ƙonewa zai yi. Sannan kuma ƙonannen gashi bai da rai, ya mutu kenan. Shi kenan sai gashin ya karye gaba ɗaya. Abu na gaba da za mu daina shine amfani da ruwan zafi sosai ko kuma ruwan sanyi sosai wajen wanke kai. Yanda na yi magana akan heat styling, to shi ma haka heat ne. Ruwan zafi sosai kana zuba shi ma gashin, kashe gashin zai yi, sai gashin ka ya riƙa karyewa. Shi gashi gaskiya ya fi son ruwan ɗumi. Abu na gaba da za mu daina yi shine tsefe kai a bushe. Mu fa yanda muke tsefe kanmu kawai muna cizge gashin mu ne. Za ka riƙa ganin gashinka a cikin musillan, kai a tunaninka fa tsefe kai kake yi, amma kuma kana cizge gashin ne. Tsefe kai da hannu ma zai minimizing wannan cizge kai da kake yi da musillan nan. Kafin ka tsefe kai ana buƙatan ka fesa ma kanka ruwa, ka ɗan sa oil Wani alternative kuma shine ka sa conditioner da yawa a kanka, zai sa gashin yayi laushin tsifa. Mu daina yawan sa hannunmu a gashinmu. Wasu haka hannunsu kullum yana kansu. Inda kika fiye yawan taɓawa a gashinki, gashin wurin za su fara fita a hankali, su fara tsitstsinkewa, suna karyewa, har ya kasance gashi ba zai sake fitowa ba a wurin. Ana kiran shi alopecia.